Shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, Ambasada Umar Iliya Damagum, ya musanta zargin da wasu ke yi masa cewa yana yi wa jam'iyya mai mulkin ƙasar nan APC aiki ne, shi ya sa rikicin PDP ɗin ya ƙici ya cinyewa. Dangane da zargin da wasu ke yi wa shugaban na PDP Iliya Damagum na kusanci da kuma alaƙa da ministan Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, inda suke cewa wannan na daga cikin rashin iya shugabancin sa da kuma yi wa PDP zagon ƙasa. A hirarsa da a BBC, Ambasada Damagum ya ce shi tsakaninsa da masu zargin cewa shi ɗan amshin shata ne na jam'iyyar APC ya bar su da Allah, kuma Allah ya isa.
Allah ya isa tsakanina da duk wanda ya yi min wannan kasafi, kuma Allah zai mana shari'a. Inda zan yi APC da na yi tun Buhari, kuma ina da tarihi. Tun da na shiga jam'iyyar PDP a 1999 ban taɓa sauya sheƙa ba. Dole wadda baya so na zai nemi yadda zai yaɓa min zargi don ya samu biyan buƙatansa. An ce ma na je na mitin da Tinubu a Ingila. Wannan duk masu yin wannan na bar su da Allah.
Game da yadda jam'iyyar ta PDP ta rasa wasu manyan kunshoshinta da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki, shugaban nata ya ce hakan bai yi masa daɗi ba. Alhaji Damagum ya ce jam'iyyar tasu ta PDP na jin takaicin ficewar, duk da cewar waɗanda suka fice ɗin ba laifi aka yi masu ba. Amma tana ƙoƙarin ɗinke barakar da ta kunno kai a cikinta har wasu suke tafiya.
Eh, dole mu ji takaici saboda ko ba komi duk lokacin da ka rasa mutum ko da ɗaya ne a kana jimamin. Amma kuma kamar yadda kullum na faɗa, babu inda kika gani an yi tirken mutane an sa musu abun nan tirke ka ce musu dole su tsaya inda suke. Yawanci al'amari yana tasowa idan mutum abubuwa suka faru zai nemi dalili da zai ce miki shi ya tafi. To amma kuma babban abin da nake sai dai ta musu riga da wando. Yau shekara 2 da wani abu har ya ɗora ina riƙe da jam'iyyar nan, ba ta da wani matsala wadda za a ce yau an yi ɓangaren nan ko wancan ɓangare. PDP ɗaya take. Yes, muna da namu matsaloli na cikin gida, jam'iyya ba ta taɓa rasa matsala ba. To mu abin da muka duba muke shugabancin nan muna yin sa ne bisa ƙa'idoji, kuma mun ƙi mu ba da kai a masu son rai, shi yasa dole a zarge mu.
Daga bisani shugaban ya ce suna yin jagorancin jam'iyyar ne bisa dokoki, sannan sun ƙi ba da kai ga masu son rai, shi yasa dole a zarge su.